Gado a ciki. Wasu suna ganin kila za a yi faɗa, za a yi kaza, kowa ya san ba faɗan da za an wuce wannan marhala. Akwai waɗanda da kan ƙadiyar Usama sun ce ba za ta faɗu ba, amma yanzu tana faɗuwa. Kuma wallahi ina gaya muku, da bakinsu sun faɗa, ba wani abu ya sa suka fara faɗin ƙadiyar ba sai dan mu mun fara faɗi. Amma su da daɗewa, shekarar shekaru, ba za su iya faɗi ba. Amma da suka ji muna faɗi, sai su ma suka saki jiki suka fara faɗi.
Duk da na mai ruburin nan ba za a faɗi na Usama ba ma, tunda jikokin shi ne.
Ni abin da nake cewa kawai shine, in kana da rauni ka yi shiru da bakinka, kana da rauni. Amma ka riƙa tuhuman waɗanda Allah bai jarrabe su da rauni ba, kuma ka fa shigo da wani aiki mai muni ba. Ka shigo da wani aiki mai muni. Yan uwa ne salafawa tsantsa, ba na shakku akan wannan. Amma kuma iftila'in da aka samu su kenan su kuma. Amin. Fishisi ta faɗa a cika shafuka a cikin majmu'at ana ta surutu da bai da ma'ana. Sai ban taɓa samu su baki ba, kuma ban taɓa fasa ba.
Gane gaban da idan an yi magana da su za su yadda, amma kuma a irin nan.
Eh, wai a majmu'a da sauran wurare da magana za ta fita, a'a. Amma kai da su za su nuna maka matsalolin mutanen, har su fi ma zafafawa, har su fi ka zafafawa. Shi yasa ni ma abin yana ɗaure min kai.
Gani suke da lokacin
Ko ƙila lokaci bai yi ba suke gani. Ƙila haka suke gani. Amma ko da hakan kake gani, me na ɓata lokacin ka faɗa da ɗan uwanka dan ya faɗa abin da ka san haka ne, kai ma kuma kana faɗin? Amma wai kai laifinka, dan me zai faɗa a cikin Facebook, dan me zai faɗa a cikin majmu'a, wai shine laifi a WhatsApp group, shine laifin da ya yi maka. To sai ka ɓata lokaci kana faɗa da shi? Ai ba abun faɗa ba ne. Shawara za ka ba shi, in bai ji ba sai ka bi ta manyan malaman da shi yake iya sauraro. Ƙila manyan malaman ma ba za su goyi bayan ka ba, shi za su goyi bayan shi, saboda gaskiya ta fi kama da wurin shi. Idan manzo Allah sallama zai ɓoye ya ce ƙadiyyar nan ta cewa aliha min dunillahi batila ne, to wa zai fahimci addini? Kullum a Darul Arqam za a faɗi kawai? Har shekara nawa za a yi ta faɗi a Darul Arqam ba za a faɗa ba? Shekara nawa? Shekara 14 ana wannan da'awa, waya ce ba za a faɗi wannan ƙadiyyar ba? Kun san wannan shubuha ce da ta shafi wasu salafawa wannan daga cikin yan uwa. Ko zuwa na Madina, wani da ya zo cikin yan uwa can da suke majistar a can, abin da yake faɗi kenan. Ya ce gaskiya farkon da ya ji wannan ƙasar ɗin namu, hankalin shi ya ɗaga, kuma ran shi ya ɓaci, kuma ya yi suka, ya yi inkari. Malam Jafar Sa'ad ya nuna mai, ya ce a'a, mutanen nan na zauna da su tsawon lokaci, ba yau suka fara da wannan ba. Don shi abin da yake cewa kawai daga ganin littafi, daga fara da'awa, kawai rana guda sai kawai ku fara magana kuna cewa waɗannan malaman ba su daidai ba, kaza kaza. Ya ce gaskiya ba haka abin yake ba, waɗannan mutane na zauna da su fa. Ya gaya musu, ai dama ina jin duk yan ajinsu ne tare su. Ya ce shekaransu kaza suna wannan magana, kuma malaman nan sun san su, sun san su, ba rana guda ne kawai kwatsam ba. Ga abubuwa da suka sha faruwa, an yi zama, an yi nasiha fuska da fuska, an yi kaset, wannan sun ji sun dawo da martani, wannan an yi abubuwa da yawa fa. To shine ya ce daga wannan ne sai ya fahimci cewa ashe an daɗe ana da'awar, lokaci ne ya na abu. To shine sai shi ya gamsu da wannan. Don haka wasu su tunaninsu kenan. Yana da kyau a riƙa musu bayani cewa ba fa wai yau ne kawai kwatsam kawai muka shiga kasuwa muka ga littafin Sheikh Rabi kawai muka zo muka hau karantawa ba. Wannan kadiya ce da ɗaɗɗiya. 2005 zuwa yau shekara na 13 ko? To 12. To tun wannan lokacin muka ziyarci Sheikh Rabi fuska da fuska.
Sheikh Rabi ya ba mu nasihohi, ya ba mu shawarwari, ya ba mu wuraren samun littafan shi da za mu samu, har da namban wayan shi ya ba mu. Ba wai yau ne kawai dan yau ka fara jin ƙasar ɗin sai ka ɗauka cewa yau ne kawai da ganin wani littafi aka hau karanta ana ɓata mutane. An daɗe ciki ana dubawa, ana la'akari, ana shawarwari, har mun shiga cikin yanayin da muka gabarin ƙasan ma ya fi mana alheri ko muka batta saboda damuwa. Amma su kawai su riƙa hukunta mu akan zalunci. Maganar daidai ce, eh daidai ce, wai su amma laifin da aka yi dan me za a sake shi?
An gaggawa.
Wannan na can kenan, ban taɓa ganin shi ba ne sai a can. To a nan garin ma muna da yan uwa salafa masu wannan fikira, wanda wannan kuskure ne, kuskure ne. Dole ne su dakatar da wannan ko mu fito mu nuna cewa abin da suke yi yana da haɗari. Ba za mu yi shiru ba, saboda suna taƙe da awar salafiya, suna kyamatar da ita wurin mutane da cewa waɗannan mutashaddidu ne. To mutashaddidu ne, ku nuna inda aka shaddada, inda babu shi ko muka kawo babu. Amma ku ko ban san mutasahalu da ne da shi kun danne, da shi kun ki bayyana. Haka abu ne a bayyane. Wallahu almusta'anu. Kawai muna roƙon Allah ya karfafe mu kan abin da yake so ya yarda da shi. Duk wanda yake addini balle da salafiya da sanya ban mutane ya taɓe, ba zai iya ba. Kuma ka ajiye maganan mutane gefe, ka san me ka zo yi kawai duniya, ka yi lokacin ba tsawo, ka yi ka tafi. A yau ina Amanul Jamin yake, wanda ya sa Ikhwan da mutanen da suke ta surutu gaba suka tsane shi? To da su yabe shi da su tsane shi, ya gama dai, ya bar musu duniyan ya gaba. In ya amin amin, in ya tsarkake zuciyar shi ga Allah, ya samu sakamakon shi. To su kuma nan suna na suna surutu, kuma littafan shi sai yanzu ma ake ta buga su, ake baza su ko ina.
Wallahu mutum nurihi.
Eh, ana ta karantar da su, ana ta ganewa, ana ta fahimta da sautukan shi fiye da lokacin da yake da rai. To haka Shakrabin shi man zai rasu da izinin Allah. A lokacin ma da'awar za ta fi girma da ƙarfi. Dama da'awar sunna sai bayan mutuwa take fashewa ta bayyana sosai. Kai ka ce mutuwa taki ce ga da'awa. To kaga ala ayya halin dai, mu abin da muke cewa hanya usul ne ya raba mu da 'yan sururiya. Suna kan wani wadi, muna kan wani wadi. Amma duk in an ce na salafa, za mu ɗaga hannu, za su ɗaga. Amma in aka ce a'a, salafawan na gaske, to sai ga yatsansu yana ɗan ƙasa yana kallon idanka, suna so su gane. Amma wanda ko yake kan hanyar zai daɗa ɗagawa ne, ya daɗa tabbatarwa ga mu cewa mu ita muke nema. Bi ma'ana babu aure da Ikhwan a cikin salafiyar gaskiya. Amma su ko suna ma Ikhwan aure da salafiya kuci-kuci kaɗan, Sayyid Qutb kuci-kuci kaɗan, Hasan al-Banna kuci-kuci. Irin waɗannan mutanen wai su ne jagorori da su ake ji a bakin su. Wallahul musta'an. Rumuzan bid'an kuma jama'a. Wasu ila an hukumi bai hadha na mun yi intaha an naql min ash-sharit al-mazkur, daga ƙasar ɗin da muka faɗa anan aka ciro. Wa mithlu kalami Muhammad Surur, maganan kwatankwaci kuma na maganan Muhammad Surur ɗin nan da muka ji yanzu, ya ƙulu Hassan Turabi, ga wani shi ma ɗan uwan nasu na daban, Hassan Turabi ɗan Sudan ɗin nan, kai ka ce shugaban malamai ma na ƙasar Sudan. Dama ai su sun ce gwamnatinsu ta Ikhwan ce. Dama Sudan da Misra kwaikwayon juna suke, ko in ce Sudan na kwaikwayon Misra ne, da ƙasa ɗaya ce ai, kafin aka zo aka raba su. To duk wayewansu da al'amuransu irin na Misrawa ne. Don haka aƙidar Ikhwan na cikin su dama. Hassan Turabi ya ce yanbaghi li fiqh al-aqida al-yawm, ga kwatankwacin magana irin ta Muhammad Surur daga bakin Hassan Turabi. Hassan Turabi yake cewa ya kamata ga fahimtar aƙida yau, irin fahimtar aƙida na wannan zamani, an yastaghni an ilmin kalami alqadim, cewa ya wadatu daga ilimin kalam tsoho. Wannan mun yadda idan ilimin kalam ne, Wanda suke yi dama ba mu son ilmul kalam a wadatu. Wa yatawajjah ila ilmin jadid ghairi ma'hudin lisalaf, a fuskanci ilimin ya fuskanci wani irin sabon ilimi na wannan zamani, ba irin wanda salaf suke da shi ba. Wato da ilmul kalam din da salafiyan duk a bige su, sai a zo da mene? Da ilmul kalam da salafiya duk a ajiye su, a zo da mene? A zo da ikhwaniya, sunayen zamani, wato tauhidin mene? Hakimiyya. Su babban fakadiyya su tauhidin hakimiyya. Me ya shirka? Demokaradiyya. Kwakwalwarsu nan ta tsaya wai shirka. Me ya shirka? Demokaradiyya. Kubur, kuna maganan kubur, an daina maganan kubur. Wannan kuna dawo da mu baya. Kabarin mene kuma yanzu? Haka suke faɗi. Su kansu fa masu wannan maganan, ni na san su a unguwan nan, matsafa ne fa. Su abin nasu fa ya mafi na kubur ɗin fa. Tsafi suke bayarwa fa. Irin laƙanin nan na mata, su ne masu faɗin wannan magana. To ina za su yadda da tauhidi dama? Wai su hakimiya shine tauhidi a wurinsu. Ɗayansu kuma a gabana yi wannan muhadarar. La ilaha illallah shine kawai tauhidi. In ka ce la ilaha illallah ka gama da tauhidi. Maganar haɗin kan musulmi, ran da muka haɗu a rami kana harbi ta nan ina harbi ta nan, to ranar ne za mu haɗu. Ka ji irin wannan tunani. To irin wannan fikirar irin tasu ce duk ta sasanin turabin da kuma shi Muhammad Surur ɗin. Waɗannan sunaye fa kada ku mance ba Kabiru yake faɗin su ba ko? Ko da Iyamuranci za a karanta littafin nan za a faɗe su, ko da Yarbanci ne za a faɗe su, ko da Fulatanci ne za a faɗe su. Mu laifinmu da Hausa ne muke yi sai aka ji su, amma ba mu muka sa sunansu ba. Don haka in ma mutum ya shekara cewa ba za a faɗi suna ba, shi da kanshi ya san yaudaran kanshi yake, saboda shi ma yana faɗin sunan Malam Kabiru ai. Ko zai daina faɗin sunan Malam Kabiru? A ba zai daina ba. Mahaukacin unguwar ma sunan shi. Mahaukacin unguwar Rimi.
Ba ma faɗan sunan ba.
Eh. A in baka sani ba sai a gaya maka Malam Kabiru mana. To kai baka daina faɗin suna ba, ka ce mu mu daina faɗi. Ai bai yi ba ai. Hukuncin bai yi ba. Ai dan mu bari da ni da kai. Can cikin Ƙur'ani ma mu goge tabbace da inda ta faɗi suna. Duk sai a goggoge a daina faɗi. Ga addinin ai wato babu aƙida babu hadisi a zukatan mutanen Najeriya, shi yasa. Aƙida da hadisi waɗannan sun san faɗin suna ma da shi ne ake tabbatar da addinin gaskiya. Wannan su sun san wannan. Shi yasa littafin aƙida zaka ji ɓaro-ɓaro ana gaya maka su Wasil bin Ata, su Ja'ad bin Dirham, ɓaro-ɓaro zaka ji ana faɗin sunayensu. Ma'badul Juhani, sunansu ɓaro-ɓaro, kuma malamai ne ma'abota wallafa. Imam Zahabi a littafin shi na Siyar A'lamin Nubala ya kawo su suma. Ya kawo tarihinsu kuma kai ka ce ma yabo ma. Saboda nan ba jarhu ko ta'dil ba ne, kawai ma lahum wa ma alaihim yake kawowa. Amma littafan shi na jarhu wa ta'dil nan ne zai faɗa ɓaro-ɓaro kan halinsu. To aqida kenan. Hadisi kuma dama ga littafan jarhu wa ta'dil, wane bin wane wane ne matruk, kazzab, wane bin wane, baro baro jarhu gashi nan. To me kai zaka zo a ranar tsaka a wannan zamani da idan mage ya waye wai ka zo ka ce ba a faɗin su? Sai ka zamo ɗan ƙauye ma, ɗan ƙauye ne. A faɗe shi dai da haƙƙi, da haƙƙin shi, shine abin da zaka faɗa. A faɗi sunaye da haƙƙinsu, kar a yi sharri, kar a yi ƙarya, kar a canza magana, sai a wuce wurin. Kuma kar a faɗa sai da haja, ya mana sai da buƙata. Buƙata ta bujiro, in bata bujiro ba ba amfanin faɗi, sai a wuce. Ala ayyi halin dai aka kawo mana wannan na Hassan Turabi, yanbaghi li fiqh aqidati al-yawm an yastaghni an ilmi al-kalam al-qadim wa yatawajjah ila ilmin jadid غير معهود للسلف. ويقول أيضا كما هر إلى حسن الترابي كي وعلينا أن ننظر في Usul al-fiqh al-islami, wajibi mu koma mu duba ilimin usul na fiqhun musulunci. Wa fi ra'ayi, a ra'ayina in.